Sashin labarai da al'amuran yau da kullum na gidan rediyon Freedom muryar jama'a ke gabatar da Inda Ranka. Yayin da ake fama da tsananin matsalar tsaro a arewacin ƙasar nan, matan 'yan sanda a barikin Fanshekara sun bayyana yadda aka tashe su daga gidajensu, har ma kuma an zo ana ƙare musu rufin ɗakunan alhalin su da 'ya'yansu suna ciki. Kotun ɗaukaka ƙara a nan Kano ta sanya ranar da za ta fara sauraron ƙalubalen da shehin malami Abdul Jabbar Nasir Kabara ya yi, inda yake ganin baiken kotun shari'ar musulunci, wacce ta yi masa hukuncin kisa. Matashin lauyan nan ɗan gwagwarmayar neman adalci Barista Abba Hikima Fage ya rubuta wa kwamishinan 'yan sandan jihar Kano wasiƙa kan ya ɗauki mataki kan wani matashi da ake zargin yana jagorantar ta'addanci a Bichi. Ko kuma idan hakan ta gagara zai yi amfani da order of mandamus. 'Yan sanda sun miƙa wa Hizba wata budurwa bayan da suka kama ta da maganin hana haihuwa a bakin otal. Kaɗan kenan daga cikin ƙunshin Inda Ranka na wannan lokaci, sai ku gyara zama domin jin cikakken abin da shirin ya ƙunsa. Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Nasir Salisu Zango ke farin cikin sake saduwa da ku a cikin shirin Inda Ranka, wanda masu salon magana sukan ce ka sha kallo. Yau dai shirin zai faro ne daga garin Bichi, garin da wasu 'yan siyasa ke neman hana wani ɓangare sakat saboda bambancin siyasa. Waɗannan 'yan siyasa sun yi kunnen uwar shegu da gargaɗi da jan kunnen mai girma gwamnan Kano da ke jan hankalin matasa da a nemi sana'a a kuma guji bangar siyasa. Har ma yake cewa wanda duk yake ɗaukar makami ya saru wani to ma laisa minna, in ji gwamna, wato baya daga cikinmu. To amma me yasa waɗannan mutane ke yin shakulatin ɓangaro da umarnin gwamna? Babban abin takaici dai shine yadda ake zargin wasu 'yan siyasar na yin barazana ga tsagin da ba nasu ba, inda aka rawaito suna kakkarya duk wani allo da ya saba da taken jam'iyyarsu. In za ka matashin lauyan nan mai bibiyar haƙoƙin al'umma Barista Abba Hikima Fage da ake yi wa taken faɗa ba naka baka shamari ya rungumi wannan magana wajen tabbatar da cewar an hukunta wasu mutane da ake ganin sun zama shafaffu da mai a garin na Bichi. Waɗanda su ne ake zargi sun zama kanwa uwar gami wajen asasa wannan rikici na cin zali da kuma rura wutar rikici a Bicin. Cikin wata wasiƙa da ya rubuta wa kwamishinan 'yan sandan jihar Kano, Barista Abba Hikima Fage ya ce ba za su zira idanu tsirarin mutane suna cin karensu ba babbaka ba, domin babu wanda ya fi ƙarfin doka. Wasiƙar ta Abba Hikima dai ta ambaci sunan wani matashi a Bichi mai suna Mustapha Abubakar Kabir, wanda ake zargin shaƙiƙi ne ga ɗan majalisar na Bichi. Mustapha, wanda ake wa lakabin kwamanda, ya zama tamkar wani turu uban watanda wanda ake zargin shine ke kitsa wutar wannan rikici tare da abokan birnin nasa. Don haka ne ma Barista Abba Hikima Fage ke neman lalle kwamishinan 'yan sanda ya sa a kamo masa Mustapha Abubakar Kabir Bichi. Idan ku hakan ta gagara to ba shi da zaɓi illa ya yi amfani da order of mandamus wajen tilastawa kwamishina kamo masa wannan matashi ɗan gata.
Ba yadda za a yi maganan gaskiya mu zura ido mu ga wasu mutane su zama kamar shafaffu da mai su karya doka a ƙi musu komai, musamman bayan sun yi kurari ma sun yi alfahari cewa sun fi ƙarfin doka ɗin saboda alaƙarsu da wani mutum wanda ake ganin babba ne da wasu abubuwa irin wa'annan. Wannan abu yanzu muka fara shi, babu ji babu gani. Wannan mutane da suke wannan abubuwa na ba daidai ba, gashi nan a bidiyo da kowa da kowa yana da rekod ɗin wannan abin da suka yi. Wajibi ne sai an kama su an kawo su gaban wato doka. Ba roƙo ma muke yi ba, wajibin jama'a duk wanda doka in mutum ba zai iya ba sai ba aikinsa ko mai ba ofishin, amma ofis ɗin doka ca yayi duk wanda ya wannan 'yan sanda su kama shi. So wajibin kwamishin 'yan sanda ne ya kama mutanen nan ya gurfanar da su ya musu abin da ya kamata wanda ake wa kowane irin mutum mai rauni a irin wannan laifin. Kuma idan ba a yi ba, akwai matakai wurin guda huɗu ko biyar wanda za mu ringa musu ɗaya bayan ɗaya har sai mun ji na ƙarshe. Kuma ina tabbatar maka ba za mu ƙasa a gwiwa ba gurin tabbatarwa cewa an samu adalci ko waye kuma ko a wace jam'iyya yake.
Wani abu da shi ma yake ɗaga hankali kan wannan rikici na Bichi shine ganin yadda aka sassari mutane dan kawai sun sanya jar hula, lamarin da barista ke ganin cewar zamanin jahiliya ya wuce da kawai wani zai bushi iska ya hana wani ra'ayinsa. Masu sauraro, a kasance da mu a shirinmu na gaba domin jin ci gaban wannan labari har ma da jin matakin da 'yan sanda za su ɗauka da ma martaninsu akan wannan oda ta mandamus. Akwai mutane da aka sassara da suka yi jawabi mai ban tausayi da kuma yadda aka rawaito ana rarraba wasu matasan babura waɗanda barista ke cewar ana zargin suna cikin waɗanda suka yi wancan ta'addanci. Don haka baburan tamkar ladan aikinsu ne. To wannan kenan. To a yayin da ake dakon matakin da 'yan sanda za su ɗauka kan matashi Mustapha Abubakar da ake yawa lakabin kwamanda bisa zargin yana kitsa wutar ta'addanci a Bichi. Can kuwa daga barikin 'yan sandan Mopol da ke Fanshekara, matan 'yan sandan ne ke kuka haɗi da zanga-zanga bisa yadda suka ce an zo an tashe su daga gidajen da suke ciki bisa zargin an sayar da gidajen. Alhalin ba su sami inda za su koma ba.
Waɗannan mata sun ce mazajen na fita filin daga wajen kwantar da tarzoma, musamman ma a wannan lokaci da ake fama da matsalar tsaro. Amma mazajen suna fagen fama, su kuma an zo ana ɓare musu rufin ɗakuna. Don haka suke roƙon mahukunta da a duba wannan yanayi. Ga mahirarmu da guda daga cikin waɗannan mata.
Muna zaune, waɗansu da suka tattashi wanda suka tafi garin su nan, sai aka zo muna zaune a cikin gidan, an zo ana ta rushe-rushe, ana ta cire kwanuka, su window da su ƙofa, wai za su sai da su. Muna cikin gidajen haka take faruwa. Mun zo da kana cikin gida sai kaga wani a sama, wasu suna cire ɗin. Har ta kai ta kawo ma'aikatan, muka zo muka musu magana shekaran jiya nan, sai suka kama zagin mu, suna ta jifan mu da dutse. Mun tambaye su me yasa haka suke mana haka, mu matan aure na cikin barak. Wa ai shi kwamandan namu shi ya ba su umarni akan cewa su shigo su yi aikin su, saboda mu ba cikin barak ba ne. Kalman da ya gaya musu kenan.
A to ku ɗin ba matan 'yan sanda ba ne?
Matan 'yan sanda ne gaba ɗaya ma cikin barak, Paul Barak na shekara 52 a cikin muke, mu matan 'yan sanda ne. Mata kuma da suka jaka sai suka tafi bakin gate, an yi zanga-zanga sosai shekaran jiya na, an kashe titin Panshekara, bakin gate na barak an kashe titi, an haɗa gosulo akan titi gaba ɗaya. Suka ce su ba su yarda ba.
To akan wannan batu wakilinmu Yusuf Bala Abdallah ya tuntuɓi kwamandan barikin ta Shekara, amma ya ce suna mitin. Don haka za mu ci gaba da bibiya, sai a tara a shirinmu na gaba za mu ji shi idan har sun kammala mitin ɗin. To wannan kenan. Can kuwa daga kotun ɗaukaka ƙara a nan Kano, an sanya ranar 29 ga watan da muke ciki domin fara sauraron ƙarar da Malam Abdul Jabbar Nasir Kabara ya shigar don ƙalubalantar hukuncin kisa da aka yi masa. Wakilinmu Aminu Abdu Baka Noma da cikakken labarin har ma da ƙarin wasu labaran daga kotu.
An yi zaman a gaban kotun ɗaukar ƙara da ke Bompai ƙarƙashin jagorancin masu shari'a Nasiru Saminu da kuma Sanusi Ado Ma'aji, inda ɓangaren masu ƙara wato Malam Abdul Shak Nasir Kabara ya samu wakilcin lauyansa wato Adamu Abubakar San da kuma wasu lauyoyi guda huɗu. Haka ɓangaren waɗanda aka yi ƙara wato gwamnatin jihar Kano sun samu wakilcin Surat Sa'ida San tare da barista Yakubu Abdullahi, inda lauyan waɗanda aka yi ƙara suka gabatar takardar martani wanda a baya masu ƙara suka gabatar musu, amma sai yau suka kawo martani. Kotun ta karɓa ta kuma sanya sadarwa da masu ƙara takardar. Kotu kuma ta sanya ranar 29 ga watan 6 na wannan shekarar domin sauraron ɗaukar ƙarar. Tun da fara dai Malam Abdul Shek Nasir Kabara shine ɗaukar ƙara dangane da hukuncin da kotun ƙasa ta yi masa na kisan kai. Can kuwa daga babbar kotun shari'a musulunci da ke Hausawa filin hoki ƙarƙashin jagorancin alƙali Ali Jibrin Ɗanzaki aka sanya ranar 10 ga watan 7 na wannan shekarar domin ci gaba da sauraron shari'ar nan da iyalan marigayi Babban La'ila suka yi ƙarar Nasir Babban La'ila da kuma Yusuf Garba Ali akan wani gareji da suke zargin an yi musu sama da faɗi da shi, kuma magadan suka buƙaci kotu ta raba musu wannan waje a matsayin na gadon su. A zaman kotun masu ƙara sun bayyana tare da lauyansu, shi kuma wanda ake ƙara na farko bai zo gaban kotu ba, amma lauyansa ya halarci kotu. Shi kuma na biyu bai zo gaban kotu ba, bai kuma aiko da lauyansa ba, kuma sannan babu wata takarda da aka turo gaban kotu ta rashin halartar gaban kotun. Hakan ya sa kotu ta ɗora daga inda ta tsaya. Bayan tattaunawa tsakanin lauyoyin, kotun ta ɗage zaman ta kuma sanya ranar 10 ga watan 7 na wannan shekarar domin ci gaba da shari'ar, kuma za ta shari'ar shaidun nasaba da kuma mutuwa.
To Allah ya kyauta. Masauraro, shirin Inda Ranka kuke saurara daga nan Freedom Radio, muryar jama'a. To madalla. Ya kai ziyarar ta'aziyya ga iyayen ɗalibar nan ta makarantar St. Louis, Maimuna Salisu Yaro, da aka fi sani da Nihal, wacce ake zargin gwale-gwale aka bata a makarantar, wanda iyayenta ke zargin shine sanadin rasuwarta. Gwamnan Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf ya kai ziyarar ne jim kaɗan bayan dawowarsa daga ƙasar Saudi Arabia, inda ya je domin ganin halin da alhazan jihar Kano ke ciki. Daga can ne ma ya sauke umra. Gwamna Abba ya tabbatar da iyayen Nihal cewar gwamnatin Kano za ta tabbatar an yi adalci wajen hukunta duk wanda aka samu da hannu cikin wannan lamari.
Babu shakka lokacin da na ji wannan rasuwa na girgiza ƙwarai da gaske, kuma a take na ba da umarni ga sakataren gwamnati da shi babban chief of staff da kuma kwamishinan ma'aikatar ilimi akan cewa a zo a yi muku ta'aziyya. Na biyu kuma mu tabbatar da cewa mun yi bincike bisa dalilin ko kuma silar wannan rasuwa. Ina son tabbatar muku cewa gwamnatin jihar Kano, in Allah ya yarda, za ta yi bincike mai zurfi a kan dalilin ko kuma menene silar rasa wannan 'ya tamu.
Gwamnan Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf kenan, Abba Gida Gida. Ita kuwa wata Budurwa ta shiga hannun 'yan sanda, daga bisani suka miƙa ta ga Hizba bayan kama ta tana shirin shiga wani otal ɗauke da ƙwayoyin hana haihuwa. Ko me ya haɗa budurwa da haihuwa? Ga dai ƙarin bayani daga bakin wakilinmu Yusuf Ali Abdallah.
Tun da fari dai 'yan sanda ne suka kama waɗannan matasa, mace da namiji, da ke yunkurin aikata ba daidai ba a wani hotel a unguwar Sabon Gari, inda suka mika su ga hukumar Hizba ta ƙaramar hukumar Birni. Bayan da Hizba ta bincike, sai ta gano wasu magunguna a jakar wannan matashiya da ke hana haihuwa, ko da yake dai matashiyar ta yi bayanin dalilinta na yin amfani da wannan magani.
Abin da zan iya cewa shine mun yi ƙoƙarin aikata laifi, kuma Allah ya so mu da rahamar shi, insha Allahu kuma ba za mu ƙara ba. Ba aiki na ba ne ba ma, Allah ya ga zuciyata. Fata na na ƙarshe, insha Allahu dai ba zan ƙara ba.
Shi ma wannan matashi matuƙin baburin adaidaita sahu ya bayyana yadda yake hilatar 'yan mata tare da karɓar lambar wayar su dan dai hilatar su, amma ya ce shi ma ba zai kuma ba.
Shekara ta 25. Zaman kaina nake saboda ba a gida ma muke ba, a shago muke. Nan kawai muna tare ne da abokai da kuma wanda aka sassaba. Shi ne dai abokan kawai za a ci. Wannan shine karo na na farko, kuma bana fatan a ƙara kama ni ga aikata laifi irin haka gaskiya.
Hamidan Tanko Alisaka shine kwamandan Hizba na ƙaramar hukumar Birni, ya bayyana matakin da za su ɗauka tare da gargaɗar matasa da a guji aikata irin wannan ko kuma yunkurin aikata hakan a nan gaba.
Wannan matashi ɗan shekara 25 da ita wannan budurwa, ita ma 'yar jihar Katsina, shi ɗan Maiduguri, sun shigo Kano, dukkaninsu ba su da kowa a Kano. Kamar yadda ya faɗa, shi a shago ma yake kwana, ya ɗauke ta a daidaita sun tafi hotel za su kama ɗaki, Allah bai ba su iko ba. To irin wannan abubuwa su suke jaza mana komai a ce Kano Kano.
To Allah ya shirya mana zuri'a. To da wannan kuma bari mu leƙa jihar Kaduna, inda rundunar 'yan sanda ta yi martani tare da cikakken bayani kan wata matar aure mai suna Ummul Kairi, wacce aka yi mata kisan gilla bisa zargin wai barauniyar mutane ce. Mai magana da yawun 'yan sandan jihar Kaduna DSP Mansur Hassan ya bayyana cewar su suka kwato matar daga gidan mai unguwa. Daga bisani ne kuma mutane suka yi cincirindo a bakin caji ofis, suka kuma ƙwace ta da ƙarfin tuwo daga hannun 'yan sanda, inda kuma suka yi mata kisan gilla suka ƙona ta. Kakakin ya bayyana cewar sun kama sama da mutane 100 bisa zargin wannan kisan gilla. Ya kuma ce ba za su ɗaga kafa ba wajen ganin an tabbatar an yi wa waɗanda aka samu da laifin hukunci. Ga dai tattaunawar kakakin da wakilinmu na Kaduna Haruna Ibrahim.
Tun daga inda jama'a suka yunkurin zuwa gidan mai anguwan domin su tabbatar da cewa sun fiddo ta, Allah ya ba mu nasara muka je muka kwato ta da kyar a cikin wannan gida, kuma aka fiddo ta aka kawo ta nan police station. To amma kafin ka ce mai mutane sun ƙara dandazuwa a dubunnai, sun tara hanyoyin duk ta inda wasu jami'an tsaro za su je ma su kawo reinforcement don domin a cece ta, wallahi suka kiya. So wanda in ba dan Allah da ya kiyaye ba, da mutanen da za a rasa Allah kaɗai ya sani ma.
Batun amfani da makami wajen tarwatsa.
Batun to a wannan lokacin ma babu irin makamin da ba a yi yunkurin ma a amfani da shi ba, amma za ka yi ne akan al'umma ka ci gaba da kashe su yayin da kake kare ɓanna kuma kai ka zo ka yi ɓanna. To wannan ya sanya babu da yadda za a yi, mutanen nan suka fi ƙarfin 'yan sandan nan, suka shiga har cikin police station suka ƙwace ta, suka yi wannan abin da ita.
To a yanzu a wani hali ake?
Mun kama sama da mutum 100 kuma suna nan hannunmu, ko muna nan muna bincike duk wanda ke da hannu, in Allah ya da ba za mu bashi ba, kuma kamun ba mu tsaya ba, za mu ci gaba, kuma za mu bi da yadda Allah duk wanda ke da hannu a ciki wallahi tallahi sai mun hukunta shi kowaye shi.
Tattaunawar wakilin Haruna Ibrahim na tashar mu ta Kaduna kenan tare da kakakin rundunar 'yan sandan jihar Kaduna DSP Mansur Hassan, kuma za mu ci gaba da bibiyar wannan yanayi. Kafin mu sallama, ga takardar neman taimako ta wata baiwar Allah mai suna Khadija Umar, wacce ke fama da lalurar da har ta kai sai an yi mata aiki. Wannan baiwar Allah ta ce marainiya ce ita, kuma ga wani tsiro ya fito mata a ciki, kuma ana neman naira 150,000 domin yi mata aiki. Kuɗin da ta ce ba ta da su, ba ta da dalilin su. Sai kuma takardar neman taimako ta wata matar mai suna Fatima Umar Galadima, wacce ake neman naira 1,398,000 domin yi mata aiki a asibitin kashi na Dala. Ita ma ta ce ba ta da hali. Sai kuma takardar neman taimako ta wata baiwar Allah mai suna Hafsat Abdullahi, wacce ke neman naira 30,000 kuɗin da za a yi mata aiki. Ita ma ta ce bata san yadda za ta samu wannan kuɗi ba. Na haka suke roƙon bayan Allah da a taimaka a ceci rayuwarsu, da fatan bayan Allah za ku taimaka.
Duniyar koyon turanci sai mu ɗau makarantar Kamfa.
Akwai ajujuwa tsarin mai daban-daban, babu ware kowa.
Ga duniyar koyon turanci.
Da akwai ajujuwan da ke da mutane da yawa, kowa ya kawa.
Makarantar Kamfa uwar turanci.
Yanzu haka dai Kamfa English Academy ta buɗe registration na ajin mutum ɗaya, mutum 10, mutum 25 ko ajin mutane da yawa.
Fa tana da makarantun nursery, firamare, secondary domin yaranku.
Kamfa English Academy na karatu ne a ranakun Asabar da Lahadi da safe ko da yamma, sai Alhamis da Juma'a ko Litinin da Talata da Laraba da daddare. Kamfa English Academy ta tanaji aji na musamman ga yara domin koyon Turanci da lissafi. Ofishin Kamfa English Academy na nan a Kabuga, Jambulo Daura da First Gate. Domin ƙarin bayani sai a tuntuɓi 08039278773 ko 09030101099. Sanarwa daga Dr. Anas Aminu Kamfa.
Na ta godiya Dakta Anas Aminu, shugaban makaranta wacce ta amsa sunan Kamfa.
Duniyar koyon Turanci sai mu ɗau makarantar Kamfa.
Uwar gida, albishirinki.
Gora fari kal jakadan arziki.
Yawwa 'yar gari, ashe kin je gano.
Mai gida, ai tun da ka gane fitacce in garmar murna murna, wato kamfanin Murna Travel da kayi mana albishir, na san tafiya umara ta zo.
Kwarai da gaske, Murna Travel Agency na albishir ga masu niyyar tafiyar umara, sun shirya tsab don sama muku biza cikin sauƙi bisa cikakken tsarin hukumar ƙasar Saudiya da ta sahali.
Wato tsarin biza cikin rukuni daidai da aljihunku.
Ku dai ku garziyo Murna Travel Agency da fasfunan ku don umara a walwala da masaukai da abin hawa na alfarma a Billadin da Markaziya a garin Makka da Madina.
Muna nan kan titin Fage Wafa. A kira 08137371680 ko 08035595359.
Murna Travel Agency, a daɗe ana yi sai da gaskiya.
Shin kuna da buƙatar ƙwararru a fannin gwaje-gwaje na zamani, wato laboratory, da hankalinku zai kwanta sakamakon nagarta da inganci? Lalle kuna buƙatar Country Lab Limited. A Country Lab Limited mun kere sa'a wajen gwajin nau'ikan kayan abinci iri-iri, ruwa, cosmetics,
masu sarrafa abincin dabbobi, masu haƙar rijiyar burtsatsai,
da sauran kayan da masana'antu ke samarwa don gani da tabbatar da cewa sun cika ƙa'idojin kula da lafiya na duniya. Country Lab Limited mun cika dukkanin sharuɗa da suka kamata domin muna da takardar shaida daga ISO da sahalewa daga hukumomi kamar su SON da IPAN. Sannan mun ɗauki ƙwararrun ma'aikata da a koda yaushe a shirye suke don ba da horo da shawarwari kan tabbatar da ingancin kayayyaki. Ku sani ayyukanmu na da inganci kuma cikin ƙanƙanin lokaci domin biyan buƙatar ku masu masana'antu. Wannan dai dama ce babba a gare ku. Wani aikin sai a Country Lab Limited. Muna suite number B9 da B10 AY Mai Kifi Plaza kan titin Zaria a Kano, ko a kira mu akan 07031668522.
Alhamdulillahi, gaskiya na ji daɗin wannan tafiya da na yi, babu wata matsala da na samu a wannan lokaci.
Kai Abban Mahir, wani kamfani ne kake ta yabansa haka?
Ai wannan aikin kamfanin AMT Global Travel and Tours Limited ne, shi ne nake ƙara jinjina musu wajen iya shirya tsarin tafiye-tafiye da karamci.
Ai kuwa na ji ana batun wannan kamfani na AMT Global Travels a faɗin ƙasar nan.
Shakka babu, kamfani ne da ya shahara da burin ƙasa wajen shirya wa al'umma zuwa aikin hajji da umara, kana kuma da samarwa matafiya masauki masu gani da faɗa dab da harami. Umma Titi ba a bar su a baya ba wajen sayar da tikitin jiragen sama na Egypt Air, Saudi, Emirates, Ethiopian Airlines da dai sauransu. Haɗi da kai ku duk inda kuke so a faɗin duniya.
Za ku samu wannan kamfani na AMT Global Travel and Tours Limited a lamba 3 kan titin biyu kenan nan House.
Kusa da gidan Murtala, daura da gidan man NNPC a Kanon Dabo. Don ƙarin bayani a kira 08036302721 ko 08023237171.
Duka duka kuma da wannan na shirin ya zo ƙarshe a madadin dukkanin abokan aiki. Yusuf Bala Abdallah, Aminu Abdu Baka Noma, sai kuma Abdulrahman Ado Baba, wanda shine ya sarrafa na'ura domin sada ni da ku. Nasir Salisu Zango da na gabatar nake muku sallama bis salam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.